أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan wannan shafi namu mai albarka, shafin Sarki Zaki, a daidai wannan lokaci muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna tare da shehina yau Lahadi, Sheikh Sulaiman Sheikh Abubakar Basulluɓe, wanda shehi kamar yadda ya alkawarta mana a satin da ya gabata cewa zai shiga bayani ko karatuttuka mai dogon zango a kayan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda ya fara da shi Sayyidina Abubakar, khalifa na farko bayan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma babban abokin ma'aiki. A wancan sati ya yi mana karatu a kayan Sayyidina Abubakar. A wannan sati kuma shehi zai tashi mana kan wane ne Sayyidina Umar, kuma wani irin matsayi yake da shi a addinin Musulunci. Lallai yana da kyawu ‘yan uwa su kasance tare da shehi domin fa'idanta da kuma sanin wannan babban sahabi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akramakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba yan uwa wanda muke tare da su a wannan feji mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da durus namu na karatu da muka ɗauka akan matsayin sahabbai na Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a yau za mu tashi akan Amirul Muminin Abi Hafsin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. To, kamar yadda aka sani, a sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu a manhajinmu na Ahlus Sunna, kulluhum udulu, dukkaninsu adilai ne, kuma su ne fitilar mu wanda muke kallon rayuwarsu mu fahimci yaya suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu ribatu da abin da suka ribatu da shi, mu ganimantu da abin da suka ganimantu da shi a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, wannan karatu mun ce dai za mu yi mai dogon zango akan sahabbai a insha Allahu. To amma in muka zo kan sahabi, ba wai muna ɗauko tarihin tarjuman shi baki ɗaya ba ne mu yi, a'a, muna kawo hadisai ne taƙaitattu wanda suka nuna darajar shi, domin a yanzu akwai mutanen da aka sawa shubuha a cikin zukatansu na rena sahabbai, na rena sahabbai, wanda muke son mutane su gane matsayin sahabbai ba abun wasa ba ne. Duk abin da ya haɗa ka da mutum na saɓanin addini, to ɓangaren sahabi daban, ka ajiye shi daban, ku tattauna a kai, ku tattauna akan wannan maganar, akan saɓanin. Saboda haka shi yasa ni bana tare da duk wanda zai ware sahabi guda ɗaya ya faɗi aibin shi. Saboda haka a yanzu za mu tashi kan Sidna Umar, wanda shine Umar Ibn al-Khattab ibn Nufailin ɗan Abdul Uz. Ya musulunta a shekara ta 6 daga nubuwa, wato daga sanda manzo Allah sallama ya fara da'awa, Sayyidina Umaru ya musulunta a wannan lokaci yana ɗan shekara 27. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Sannan kuma musuluntan shi Sayyidina Umar ɗin ya kasance ne dalilin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a hadisin nan wanda Imamu Tirmizi yake riwaya, yake cewa manzon Allah sallallahu ya ce Allahumma a'idda al-islam bi ahabbi hadaini ar-rajulaini ilayka, bi Abi Jahal aw bi Umar ibn al-Khattab. Allah ka ɗaukaka musulunci ta hanyar musuluntan mutum guda biyu, ko Abu Jahal ko Umar ɗan Khattab. To da su. To hakan sai ya tabbatar da cewa Allah ya fi son Sayyidina Umaru kan shi Sayyidina Umar sai ya musulunta, shine na 40 a musulunta. Akwai riwayan da ta nuna tsakanin musuluntan shi da musuluntan Sayyidina Hamza, wanda za mu zo mu yi karatu a kan shi, babban manzon Allah, kwana 3 ne. Kamar yadda shi ɗin yake faɗa, shi a to Sayyidina Umar ɗin, ko da a shi Sayyidina Umar shi ne wanda aka fara cewa Amirul Muminin, shi ne wanda aka fara cewa Amirul Muminin, kasancewan shi ne khalifa na biyu. A da ana ce mishi khalifatu khalifati Rasulillah, saboda shi ne halifa na biyu. Abun yayi nauyi, wata rana a ya zo za a yi wani rubutu, sai aka ga abun yayi nauyi. To mai rubutun, katib nashi, sai ya ce masa, bari mu sa Amirul Muminin, tunda ai kai ne jagoran mu.
Na'am.
A wani riwaya kuma, kamar yadda Jardani ya kawo, sai ya nuna cewa wata rana daga cikin khutubobinsa da yake yi ne yake cewa, sai yake cewa ayyuhan nas antumul mu'minun wa ana amirukum. To daga ranar sai aka rinka ce mishi Amirul Mu'minin. Sannan Abu Hafsi da ake gaya mishi kuma yana daga cikin lakabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Ma'anan Abu Hafsin nan wato wato shi wannan Hafsun ana nufin zaki ne, asad ake nufi, ana nufin asad ne, kamar yadda Jardani ya kawo a sharhin Arba'una Hadis, saboda yadda manzon Allah ya ga Sayyidina Umar wajen tsanani da jajircewa akan gaskiya, shi dai in akan gaskiya ne babu uzuri, babu sassauci, wanda hakan ya ja manzon Allah sallama da kansa yana faɗa a hadisin da Tirmidhi yake riwaya, yake cewa Umar, shaiɗan yana jin tsoronka. A wani riwaya ma manzo Allah ya ce shaiɗan baya haɗa hanya da kai. To yanda manzo Allah ya ga tsananin sa sai Abu Hafsin, baban zaki, ma'ana ya fi zaki tsanani akan gaskiya. Kullum ina zo kan karatun Abi Hafsin ɗin nan ina tunawa wani mutum mai da'awar ilimin hadisi wanda baya da alaka da ilimin hadisi, sai ya zo yana koya wa jama'a karatu, yana cewa Abi Hafsin baban Hafsa. Wai shi ya ɗauka Sayyida Hafsatu ɗin nan Ummul Muminina, matar manzon Allah, yar Sayyidina Umaru, wai ya ɗauka ita. Na yi yunkurin yin mai gyara, sai ya haure, sai na bar shi. Amma yau da kullum sai gashi wata rana shi da kanshi ya gyara, bayan ya kunce wa kanshi zani a kasuwa. Da tun a lokacin ya karɓi gyaran, na san tana iya yiwa ma yana ji na yanzu. Da tun a lokacin ya karɓi gyaran, da ba a ji wannan fadihar tashi ba. Shi Sayyidina Umar dalilin da ake gaya mishi wannan kenan.
Na'am.
Dangane da musuluntan shi kuma, bari in ba mu hadisi guda ɗaya akan musuluntan shi. Tunda mun ce ya musulunta ne dalilin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Amma Abu Nu'aym al-Asbahani a cikin Ad-Dala'il da Ibnu Asakir suna riwayan hadisi daga Abdullahi ibnu Abbas. Shi Abdullahi ibnu Abbas ya ce mishi, ya ce Sayyidina Umar, li ayi shay'in a summital Faruq, dalilin wanne abu ne aka ce maka Faruk? Don me yasa ake gaya maka Faruk? Dan shi Faruk din ma suna ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wa shi Sayyidina Umar din kansa, yake ce masa a shine Faruk, Saboda zantuttukan shi yana bambance ƙarya da gaskiya. Zai zo ya faɗi kalma, yana faɗinta kawai sai Allah ya saukar da aya akan wannan kalma. Kamar irin su ayoyin da yawa wanda za mu zo mu kawo su insha Allahu a gaba in Allah ya yarda. To shine Abdullahi ibn Abbas habrul umma yake tambayan shi, don me yasa aka ce maka Faruk? Sai shi Sayyidina Umaru yake cewa Hamza, Sayyidina Hamza radiyallahu anhu ya musulunta kafin ni da kwana 3. Yace to wata rana na fito daga masallaci, shikenan sai ga Abu Jahal ya yi gaggawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zaginsa, yana cin mutuncinsa. Sai aka ba wa Hamza labari. Sai na Hamza sai ya tafi ya je ya zauna zuwa ga a cikin masallaci, ya zauna a cikin halka ta Qurayshawa wadda shi Abu Jahal ɗin yake a ciki. Sai ya dogara akan sandan shi haka ko akan bakan shi, yana fuskantar shi Abu Jahal ɗin. To lokacin da ya kalle sa shi Abu Jahal ɗin, sai ya fahimci cewa Sayyidina Hamza ya zo da, wato a ruwayan hadithin an ce fa'arafa Abu Jahal asharra, to ba na son in ce sharri, ma'ana ya zo da fushi, akwai abin da yake nufi a fiskansa. Faƙala sai ya ce masa, malaka ya aba ammara, ya aba ammara, me ke ya aka yi, me ya same ka ne? To shine sai ya ɗaga wannan sandan da take hannunsa, sai ya daki, ya bugawa shi Abu Jahal ita, shi Sayyidina Hamza ɗin kenan, sai ta tsaga mishi jikin shi har jini ta zuba, ya ta zuba. To shikenan anan Qurayshawa sai suka tsaya suka ɗan sasanta maganar. Akwai ma wata riwaya da ta nuna cewa an taso wa Sayyidina Hamza, shi Abu Jahal ɗin ya dakatar, ya ce a'a ku tsaya, wallahi na cutar da ɗan uwansa cutar wanda babu wanda za a wa ɗan uwansa wannan cutarwan, yayi haƙuri. Shikenan daga nan sai aka yi haka. To sai manzo Allah sallama sai shi sayyidina wato shi manzo Allah sallama yana a cikin Darul Arqam. Shikenan sai shi Hamza, sayyidina Hamza sai ya tashi ya tafi Darul Arqam, ya je ya samu manzo Allah sallama, sai ya musulunta. Sayyidina Umar ya ce ni kuma bayan hakan da kwana 3 kawai shikenan na fito ina tafiya, sai ga wani al-Makhzumi, sai ya ce masa, sai ni na ce masa, na Umar ɗin kenan, sai na ce masa ka ki addinin iyayenka, ka bi addinin Muhammad. Sai shi wancan ɗin ya gaya min, shi al-Makhzumi ya ce min idan har na aikata haka to ai akwai wanda ya fi ni girma, sannan kuma ya fi ka haƙƙi, ya fi haƙƙi a kanka a kaina, ya musulunta. Sai na ce masa waye? Sai ya ce mini shine sirkinka da kuma matarsa ‘yar uwarka. Shikenan kawai sai na tafi ni kuma a fusace, ina zuwa sai na samu gidan a rufe, na bubbugi ƙofa, amma a lokacin ina jin wani sauti haka. To da aka zo aka buɗe mini sai na shiga. Ina shiga sai na tambaye ta, na ce mata menene nake ji, sautin me nake ji a wajenku? Sai suka ce babu abun da ji. Sai na Umaru ya ce ban gushe ba, kalami yana gudana tsakanina da su har sai da na kama ita wannan ‘yar uwar tawa da mijinta na musu dukan tsiya. A ita kuma ‘yar uwata ta tashi ta riƙe kaina ta ce ƙarƙana zalika ala ragmi alfika, hakan ya kasance a bisa ga turmuzawan hancinka, mun musulunta din, mun musulunta. To Manzo Sayyida Umaru sai ya ce sai na ji kunya lokacin da na ga jini yana zuba wato a jikin littafin da ku nuna min littafin nan mana wanda kuke karantawa. Sai ta ce mishi a, sai ta ce min a'a, innahu la yamassuhu illa al-mutahharun. Shi wannan littafin ba
Na'am.
To shine suka ce min wannan littafin babu wanda zai taba shi sai mai tsarki. Sai na tashi na yi wanka, sai suka ɗauko min wata takarda a rubuce akwai Bismillahir rahmanir rahim. Lokacin da na karanta bismillah sai na ce asma'un tayyibatun tahira, sunaye masu daɗi masu tsarki. Ha'a, to dama shi ya iya karatu tun a lokacin. Yana dubawa sai ya ga taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Haka haka har zuwa dai lahul asma'ul husna. Yace to daga nan sai na girma, sai wannan abun ya girmama a kirjina, sai na ce yanzu wannan abun shine Qurayshawa suka gudu. To daga nan sai na musulunta, sai na tambaye su na ce a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a Darul Arqam. Sai na je Darul Arqam, sai na bubbuga ƙofa. Shikenan da na bubbuga ƙofa mutane sai suka taro, suka zo suka tattaru a bakin ƙofa. Sai Hamza ya ce waye ne? Suka ce Umar ne ya zo. Sai Hamza ya ce ku buɗe mai ƙofa, in Umar ne ba za a buɗe mai ƙofa ba, ku buɗe mai ƙofa, idan alkhairi ya kawo shi za mu karɓe shi, in sharri ya kawo shi kuma za mu kashe shi. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ji haka, a sai ya ce a bar shi ya iso. Aka iso da shi, ya zo ya yi kabbara, wato ya yi wannan kai ya karɓi musulunci, ya kalman shahada. Musulmai saboda daɗin haka sai suka kama kabbara a cikin Darul Arqam. Sai ya zama mutanen Makka gaba ɗaya sun ji haka. Shine in ji Sayyidina Umar sai ya ce, sai na ce ya Rasulallah, alasna alal haqq, shin wai ba akan gaskiya muke ba? Manzo Allah ya ce haka ne. Sai ya ce to idan haka ne, fafima al-ikfa, a to don me muke ɓoyewa? Don me in za a kira sallah za a ɓoye, in za a yi sallah a laɓe, duk abin da za a yi a ɓoye, wai ba akan gaskiya muke ba? Shine kawai shikenan sai a nan wajen Sayyidina Umar ya ba da dama aka fita aka yi sahu. Yace ana fi ahadihima, ni ina gefe ɗaya, Hamza yana gefe ɗaya, hatta da kallon masjida, har sai da muka je muka shiga masallaci. Qurayshawa suna kallo, su kalle ni su kalli Hamza. Ai daga nan sai suka samu ka'abatun shadidatu, baƙin ciki mai tsanani. Suka ce ai Umar, ai manzon Allah sallama bai taba, wato daga cikin mutanen da suke zuwa su musulunta, manzon Allah sallama bai taba babban kamu irin musuluntan Umar ba. To daga nan manzon Allah sallama sai yake ce mishi Faruk, saboda dalilin shi sai aka bayyana musulunci karara, sai aka daina ma da'awa ta ɓoye kawai. Shikenan aka rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar yadda Ibn Sa'd shi kuma yake riwaya. Wannan shine riwayan a Abu Nu'aym da kuma Ibn Asakir. Ibn Sa'ad shi da kansa yana cewa daga Zakwan, yake cewa Zakwan ya ce qultu li Aisha man samma Umar Faruk, waye ne sanya Umar suna Faruk? Qala, sai ta ce Annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wani hadisi, to akwai riwayan da ta nuna shi Sayyidina Umar da yake riwayoyin da ɗan yawa, da ya musulunta farkon abun da ya fara yi, kamar riwayan da a Bazzar ya kawo da Abu Nu'aym da Al-Baihaqi dai tana ɗan da tsayi, za ta ci mana lokaci. A ciki ya nuna cewa Sayyidina Umaru yana musulunta, waɗanda suka fi cutar da 'yan adam in sun musulunta a lokacin, sai ya je ya kwankwasa wa musu. Wanda ya fara Abu Jahal, ya kwankwasa, Abu Jahal ya fito.
Khal nashi ne, yana zaman khal ne a wajen shi. Yace masa a da ya buɗo, yace yabn al-Khattab anta? Yace eh, ni ne. Yace amma alimta anni kad aslamtu? Shin ka san da cewa na musulunta? Yace masa ka musulunta? Yace a. Yace qabbahaka Allah wa qabbahaka wa qabbaha ma jita bihi. Allah muna na fiskan kai, muna na abin da ka zo da shi. Wato wa'anda ake laɓewa a ɓoye musu in an musulunta, to shi su ya je ya ƙwanƙwasa wa gidan, ya ƙwanƙwasa musu, ya shishsheda musu ɗaya bayan ɗaya. Ya ga duk da haka bai wadatar ba, ya zo ƙarƙashin ɗakin Ka'aba ya ce ayyuhan nas, mutane suka taru. Ya ce shin kun san da cewa na musulunta ko ba musulunta ba? Masa ca, ya bugi wannan, ya bugi wannan, da haka dai har wani ya zo a ya dakatar da abun ɗin. To sai na Umaru kenan. Kuma ran da zai yi hijira ya zo ya kira duk aka taru gaba ɗaya, ya ce wa yake son, waye yake son ya rasa ɗa, yake son ‘ya'yan shi su zama marayu, waye yake son matar shi ta zama gwauruwa? Ya ce to duk wanda yake son haka ya faru da shi, ni zan yi hijira. Ba sai Allah bai yake yin hijira ba, to shi ya shaida musu, ya ce duk wanda yake son haka ta faru da shi, ya ce to ni zan yi hijira, kuma hanya kaza zan bi, a biyo ni. Sai na Umaru kenan.
Da kyau. Jarumta.
To wannan kaɗan daga ciki. Kuma akwai riwaya da ta nuna shine na 40 a musulunta, amma dukkaninsu tsaban aiki sai da ya wuce su daraja, ɗaya ne kaɗai ya gagare shi, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Eh, shi da kansa ya faɗa. An ce wata rana ya ce, shi da kansa ya ce na so a ce, ka san saboda tsananin tsoron Allah da yake da, kamar yadda Suyuti yake kawo a cikin Tarikul Kulafa nashi, wata rana zai yi kuka, ya kuka, ya ce ya laita ni lima talittu li ummi, kai tona ni wai me yasa ma mama na ta haife ni, da ma bata haife ni ba, in ya tuna haɗuwa da Allah.
Allah.
Sabon takawarsa sai na Umaru, idan har shi zai faɗi haka, yaya ni kuma? La ilaha illallah. Shi da kansa yana faɗa, yana cewa na so a ce in zama gashin jikin Abubakar Siddiq.
Allahu akbar.
To shi ne khalifa na biyu. Sannan a cikin kalifancinsa shi Sayyidina Umaru ɗin, a shi ne ya yi adalcin da har yau ba a sake samun irin shi ba. Har yau ba a sake samun adali na shugaba irinsa ba. Wai ina duba wani karatun wani malami mai bada dariya ɗin nan, wai yana cewa wai in aka bawa mutum tarihin Sayyidina Umaru, adalcin da yayi, wai shi da kansa zai ce shi tsinanne ne. Wai shi da kansa, shi mai jin tarihin, wai zai ce shi tsinanne ne, tsaban adalcin da zai ji na Sayyidina Umaru. Na ce to maganan shi na fa akwai abun dubawa, duk da yayi abun din a babu hujja. At-Tabarani yana riwayan hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shaytana lam yalqa Umar munzu aslama illa kharra liwajhihi. Shaydan tun daga ran da Sayyidina Umaru ya musulunta bai sake yadda ya haɗu da shi a hanya ɗaya ba. Baya yadda, bai sake ba. Da sun haɗu zai ƙoƙarin kawar da hanya. Wannan hadisin Daru Qutni ya ruwaice sa shi ma. Sannan At-Tabarani yana riwayan wani hadisi har wa yanzu daga Ubay ibn Kabin, yake cewa manzon sallama ya ce Jibrilu ya zo ya ce min labbaikal islamu ala mauti Umar, la yabkal islam, afwan, la yabkal islamu ala mauti Umar. Musulunci zai yi kuka a bisa ga mutuwan Sayyidina Umar. Duk da ya musulunci ya rasu, musulunci kansa zai yi kuka. To saboda haka hadisai Da yawa wanda suka nuna darajojin Sayyidina Umar suna da yawa. Sannan daga cikin darajojinsa akwai muwafaqat nashi mafi yawa. Shi yasa Sayyidina Aliyu yake cewa inna fil qur'ani la ra'ayan min ra'ayi Umar. Yace wallahi a cikin Alqur'ani akwai ara ra'ayoyuka na Sayyidina Umar wanda ra'ayin a ya kamata sai Alqur'ani ya sauka ya tabbatar, kamar yadda hadisan nan wanda Bukhari yake cewa wa qaftu rabbi fi thalathin, na yi muwafaka da ubangiji na a cikin abubuwa guda uku. Akwai ran da na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da za mu riki maqamu Ibrahim ya zama musallama na, kawai sai Allah ya saukar da wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Sannan akwai ran da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na ce ya manzon Allah, matayenka mutumin kirki da mutumin banza ya rinka shiga gidanka yana ganin su, ya kamata a sanya hijabi, a sa doka ya zama ba kowa zai shiga gidanka ba. Sai ayar hijabi ta sauka, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujna jahiliyatul ula, har zuwa ƙarshen aya. Yace sai kuma a lokacin da wasu al'amura na kishi na matayen ummahatul muminin ya ɗan taso a tsakaninsu, ya ce ni da kaina na je na gaya musu, na ce musu a sai rabu in ɗalla kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. Yace na gama gaya musu kenan na fita, fa nazalat kazalika, he ta sauka a haka a wannan lafazin kamun ta sauka haka Sayyidina Umar ya faɗi ta, a sai rabu in ɗalla kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. To sannan Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa daga Anas yana cewa Sayyidina Umar wata rana ya ce na yi muwafaka da Ubangiji na a cikin abubuwa. Lokacin da Allah ya saukar da walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, shikenan ni kuma da naji sai na ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da naji wannan ayan, da na ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kawai sai ayan ta sauka, sai aya ta zo ta sauka fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kamar yadda waccan ta baya a sai rabun dallakun ayi badru azwajan khairan min kunna, shi ya fara faɗanta yana faɗa kawai sai ayan Qur'ani ta sauka a haka da lafazinsa. To wannan ma kuma haka fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan a ire-iren wayannan suna nan da yawa na muwafaqat, kamar Imam Suyuti fasali yayi na musamman akan muwafaqat na shi Sayyidina Umaru din kenan. Sannan a cikin khalifancinsa shi koko daga cikin barin kawo karama guda ɗaya tashi wadda bai haƙi da yake kawo da Abu Nu'aym suka kawo a cikin Addala'il. Wata rana yana khutuba ya tura mutane yaƙi. Shikenan kawai ana can ana yaƙi, shi kuma yana kan mimbari yana khutuba. Ashe ta bayan a inda ake yaƙin akwai wani dutse, kafirai sun biyo ta bayan dutsen suna son su yi wa musulmai zobe. Shi kuma yana masallacin manzon Allah yana kan mimbari yana khutuba. Kawai sai dai sahabbai suka je yana cewa aljabal ya Sariya, aljabal ya Sariya. Sariya shine komandan yaƙin.
Na'am.
Aka tambaya bayan nan ya aka yi, me ya faru, sai ba da labari. Da Sariya suka dawo aka gaya musu, sai ce wallahi mu ma muna can sai da muka ji muryan Amirul Mu'minin yana gaya mana dutsi du bayan ku dutsi, Yace kuma muka juya muka samu haka, da haka muka samu ganiman yaƙi. Wannan karama ta waliyai kenan. Ina mai ƙaryata karaman waliyai, wanda zai ce babu karama na waliyai? Har ma wai wani wanda ya zo ya ɗauka Jawahirul Ma'ani da Uqudud Durriya, honorable ɗin nan, wai ya zo yana ƙoƙarin kore karama, duk da karatukan sama akwai abubuwan da baya karantawa daidai. Littafin su ba, bai san littafin su ba. Ya zo a farkon littafin su yana cewa wai ai wannan da ya ce wa Ibnu Taymiyya rahimahullah, wannan shi ya tabbatar da cewa mu Ahlus Sunna ba ma ba wa malaman mu aljanna. Bai shiga cikin littafin su ba, alamu ya nuna cewa iya abun da zai koyar yake nazari. Bai shiga cikin littafin ba, da ya shiga, subhanallahi. Ai wallahi mutanen nan ba su taɓa nemo ruwan dafa kansu ba irin wannan bala'in. To saboda haka karama ta waliyai, don an ce wai Shehu Tijjani yana Fas radiyallahu anhu, Allah ya mai kashafin Aliyu Harazimi dogon suma ya bai rasu ba. Menene abun al'ajabi a ciki? Babu abun al'ajabi a ciki ga wanda duk ya san meye yake yi, wanda ya san ilimi. Saboda haka su ma kansu masu ilimin cikin sun ba sa kore karama, ai ba sa cewa babu. Sai dai su ce ba su yadda da tawani ba, amma ba sa korewa. To sai na Umar daga cikin kalifancinsa radiyallahu anhu akwai abubuwan lura na adalci, abubuwan lura na adalci. Daga cikin manyan sahabbai wanda sai a zamanin shi suka rasu a wannan kalifancin ne su wannan Utbatu ibnu Ghazwan ya rasu, irin su Alawu ibnu al-Hadrami, su Qaisu ibnu Sakan, su Abu Kuhafata baban Sayyidina Abubakar Siddiq, su Sa'ad ibnu Ubada, su Suhail ibnu Amru, su Ibnu Ummu Maktum al-Mu'addin mai kiran sallan nan, su Ayyash ibnu Rabi'a, su Abdurrahman a dan uwan Zubair ibn Awwam, su Qais ibn Abi Sa'sa, ɗaya daga cikin wanda suka yi jam'ul Qur'an, su Nufail ibn Haris ibn Abdul Muttalib dan uwan Abu Sufyan, su Mariya ummu Sayyida Ibrahim ummul Mu'minin, su Abu Ubaidah ibn Jarrah, su Mu'az ibn Jabal, su Yazid ibn Abi Sufyan, su Shurahabil ibn Hasna, su Fadl ibn Abbas, su Abu Jandal dan Suhail, su Abu Malik al-Ash'ari, irin su Sufwan ibn Mu'attil, irin su Ubay ibn Ka'b, irin su Bilal ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Usaid ibn al-Hadrami, irin su Barra ibn Malik dan uwan Anas ibn Malik, irin su Zainab bintu Jahshin da Ayyad ibn da su Ayyad da dai sauran sahabbai da yawa wanda suka rasu a cikin kalifancin na Umar din kenan. Gashi lokaci ya dama ba mu shiga kan hadisai da zamu kakkawo ba wanda suka nuna a darajojin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya kamata mu kawo ko da hadisai biyu ne ko uku.
Na'am sayyid.
Wanda suka nuna wato darajojinsa. Shi Sayyidina Umar
radiyallahu anhu,
malamai sun kawo hadisai da yawa wanda suka zo kuma sun rarraba babi. Akwai hadisan da suka zo makarunan Masu nuna falalan shi tare da Sayyidina Abubakar, su biyu. Akwai wanda kuma suka zo suna nuna falalan shi kadai, kamar hadisin misali irin hadisin nan na Tirmidhi wanda Abu Sa'id al-Khudri, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma min nabiyyin illa wa lahu wazirani min ahli as-sama'i wa wazirani min ahli al-ardi, fa amma waziraya min ahli as-sama'i fa Jibril wa Mika'il, wa amma waziraya min ahli al-ardi fa Abubakar wa Umar. Yace babu wani annabi face sai yana da wazirai guda biyu a sama, biyu a ƙasa. Yace amma biyun saman su ne Jibrilu da Mika'ilu. Yace wazirai na guda biyu kuma na ƙasa su ne Sayyidina Umar Amirul Muminin Abu Hafsin da kuma Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Allah sarki bawan Allah. Wannan hadisin yana nan a cikin wato a sunan na at-Tirmidhi, a hadisi ne kuma hasan, kyakkyawan hadisi. Sayyidina Umar, kamar yadda Abdullahi ibn Abdullahi al-Ansari daga Nafi daga Ibn Umar ɗin ɗansa kenan yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbi. Manzala sallama ya ce Allah ya sanya gaskiya, zunzurutun tsaban gaskiya, akan harshen Sayyidina Umaru da zuciyarsa. To kai mai zagin Sayyidina Umaru, kai wace gaskiya Allah ya sa a zuciyarka da kuma harshenka? Ya kamata shi da kansa yayi wa kansa raddi da kansa, don Allah don Annabi. Wannan hadisin Imam Ahmad a cikin Musnad ya afwan tafarrada bi Tirmizi, Tirmizi ne kawai kawo shi, ba shi ba ne Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad. Sannan akwai wani hadisi wanda Manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, wannan hadisin Tirmizi ya kawo shi, yake cewa law kana nabiyyun ba'di la kana Umar ibn al-Khattab. Da akwai wani annabi bayana, to da Sayyidina Umar ne annabi. Da akwai wani annabi bayana, in ji manzo Allah. Amma kaji almajirin Dr. Jaki Afakallahu ce ƙaryatawa yayi, yace da akwai wani annabi bayan manzon Allah da shi ne za a ba wa annabi. Duk da yanzu na ga yayi sanyi har ya dawo koyar da Muwatta, su da suka ce ba a aiko musu Imamu Malik ba. To abinda manzo Allah ya ce da akwai wani annabi bayan shi, to da Sayyidina Umar ne. Kaga wannan ma kadai ya ishe ka, wannan kadai mai zagin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Akwai wata karatu da nake so mu yi in Allah ya yarda, bari mu kai inda nake so mu iso. Alaƙar Khulafa'ur Rashidin, alaƙar su, domin akwai jahilan da ake sanya, ake koyi, ake renawa hankali, ake gaya musu cewa wai akwai mummunan alaƙa tsakanin Abubakar da Aliyu, ko Umar da Aliyu, ko Uthman da Aliyu. Wannan kuma subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan ayan ma da na ja, subhanaka hadha buhtanun azim, tana daga cikin muwafaqat na Sayyidina Umaru. Shi ya faɗe ta, yana faɗan ta Qur'ani ya saukar da ita. Kuma sannan Sayyidina Umaru shi da kansa baya kiran sunan Sayyidina Aliyu saboda yadda yake girmama shi, Abal Hakam yake gaya mishi, Abal Hakam. Shi yasa wata rana shi da kansa yake cewa ya Abal Hakam, ka shi Sayyidina Umaru kenan yake ce Sayyidina Aliyu, ya Abal Hasan, kar Allah ya kawo mini gagarau din matsala baka nan. Kuma shi da kansa ya gaya wa sahabbai yace ba zai taba saba Akwai wani hadisi wanda Tirmidhi yake riwaya, da Ibn Hibban a cikin sahihi nashi da Tahawi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin Anas bin Malik ne, ya ce na shiga aljanna sai na ga wani bene, wani gida na zahabi. Sai na ce liman hadal qasr, wannan benen kuma na waye? Sai aka ce min lishabin min Quraishin. Fazanantu anni. Manzo Allah ya ce sai aka ce min, ya ce gidan nan na waye ne? Sai aka ce ai gidan wani matashi ne daga cikin Qurayshawa. Manzo Allah ya ce sai da na yi tsammanin ni ne. Wato tsaban kasaitan gidan, sai da manzo Allah ya zaci cewa kai wannan kan fa gidan yayi tsammanin shi ne. Sai manzo Allah ya ce ana huwa, ai ni ne shi.
To.
Wa afwan, na kwaba. Sai ya ce fazanantu anni ana huwa, sai na zaci cewa ni din ni ne wannan matashin din. Fa qultu, sai na ce wa man huwa, waye? Qalu, sai suka ce Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab. Umaru ne. Akwai riwayan da aka yi ita kuma ya ce ya Bilal, bima sabaktani ila aljanna, da me ka riga ni shiga aljanna? Sai Bilal ya ce ma da kantul jannata qattu, ya ce wallahi ban taba shiga aljanna ba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko jiya da daddare na shiga aljanna. Kaji manzon Allah fa ya ce jiya da daddare na shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wani bene mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Sai na tambaya na ce liman hadal qasr, wannan benen na waye ne? Sai Jibrilu ya ce min, wai sai aka ce mini, afwan, ba a kawo Jibrilu a cikin hadisin ba, sai aka ce min lirajulin min al-arab, na wani mutum ne daga cikin Larabawa. Fa qultu, sai na ce ana arabiyyun, ni ai balarabe ne. Liman hadal suka ce lirajulin min Quraish, na wani mutum ne daga cikin Quraishawa. Fa qultu, sai liman hadha al-qasr, wannan gidan nawaye ne? Qalu, suka ce lirajulin min ummati Muhammad
sallallahu
Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muhammadu, liman hadha al-qasr, na sayyidina Umaru ne dan Khattab.
Radiya.
Qala Bilal, sai Bilal ya ce ya Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam,
babu ban taba kiran sallah na face sai na yi nafila, babu wani abu da ya taba samu ba in na yi wannan hadasin sai na sake alwala.
Na'am.
Sallama sai ya ce to da wannan ne ka samu shiga aljanna. Kai akwai riwayar ce ma har ya ga wata daga cikin matan Sayyidina Umaru na, sai na tuna kishin Manzo sallama sai ya ce ya Rasul
sallallahu alaihi wasallam,
zan yi wa kishi haka ba ne ya manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗan daga cikin darajoji sai ba ma kawowa duka.
Na'am.
Ba muna ɗan tsatsakurowa ne mu ka faɗa na Sayyidina Umaru insha Allah.
Satin Allah ya kai mu kuma akwai Sayyidina Usmanu.
Na'am.
Shi insha Allah.
Akramakumullah, Allah ya saka da
Akwai tambaya a yi babu kuma sai mu
To na'am shehi. Tambayar mu a yau ko a yanzu ita ce, shehi, muna so mu san matsayin Sayyidina Umar game da umarni ko hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan manzon Allah ya hani ko sai ya yi umarni, yaya Sayyidina Umaru yake ɗaukan wannan umarnin? Yakan fito na fito ne wa umarni ko kuma ya yake yi? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Na network naka yana ɗan rikici ba. Kana nufin Sayyidina Umaru yaya yake ɗaukan umarnin manzon Allah?
Na'am, akramakallah.
Yakan fito na fito da umarnin manzon Allah ko kuma?
Sallallahu.
To duk wanda ya ce Sayyidina Umaru yana fito na fito da umarnin manzon Allah, maƙaryaci ne kuma ya yi ƙatotuwar ƙarya. Duk ɗalibin ilimi ya san ƙarya ne, tunda ai ga shahararren hadisin nan ko wanda kowa ya sani, mutum biyu suka je suka samu manzon Allah sallama, husuma ta haɗa su, husuma ne ta haɗa su. Maza Allah yayi hukunci, ɗaya ya ce bai yadda ba a je wajen Sayyidina Umaru. Da aka je
To. Subhanallah, network ɗin shehi ya sauke mana shi, sai dai muna fatan shehi zai dawo domin ƙarasa ko ƙarƙare wannan program da ya fara. Fatan 'yan uwa za su yi haƙuri. Muna sa ran hawan shehi yanzun nan insha Allah. Na'am, akramakallah.
Ana ji ko? Da aka je wajen Sayyidina Umaru, sai ɗaya ya ce shi bai yadda ba a je wajen Sayyidina Umaru. Da aka je wajen shi, suka labarta mai abun da ya kawo su. Sai ɗayan ya ce, to amma mun je wajen manzon Allah, ga hukuncin da ya yi. Ya ce kuma kuka zo waje na? Suka ce eh. Ya ce to ku jira ni ina zuwa. Ya shiga gida ya ɗauko takobi, ya ce waye ne ya ce bai yadda ba? Aka ce wannan ne kawai, ya fille wuyansa. A wajen ya kashe shi. Aka koma aka gaya wa manzon Allah ga abun da Umaru ya yi. Manzon Allah ya ce ma azunnu Umar yaqtulu mu'minan. Bana ganin, bana zaton Umaru zai kashe mumini. Saboda kar ma manzon Allah ya magana dan a tabbatar da aikin Sayyidina Umaru yayi kyau, Allah ya saukar da aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Saboda haka shi Sayyidina Umaru wani ma in bai yadda da umarnin manzon Allah ba, kashe shi yake bare shi.
Allah ya saka.
Amma Ibnu Taymiya Annasibi, da yake shi bai bar kowa ba, ya kuskurantar da Sayyidina Umar fi 17 mawdi'an, kamar da Ibnu Hajar ya faɗa. Shi ne ya shigo rayuwar Sayyidina Umaru, ya ce Sayyidina Umaru ya yi kuskure a gurare 17, kuma ya ci mutuncinsa. Saboda haka shi yasa mabiya bayansa, don mun ga sun ci mutuncin waliyan Allah, sun saba zagin sahabbai. Ko ma idan ɗan izala ya zagi ɗan shi'a da zagin sahabbai, ya rena shi ne, rena shi yayi. Duk duniya babu masu zagin sahabbai irin yan shi'a ko irin yan izala. Yan shi'a ba su kai yan izala zagin sahabbai ba.
Na'am shehi.
Kuma na yi wannan tahaddin, inda ɗan izalan da ya isa, na ba da goron gayyata ga duk wani ɗan izala da ya isa ya fito ya kare wannan magana. Yan shi'a ba su kai yan izala zagin sahabbai ba.
Wannan haka batu. Domin duk wanda ya je ya zagi sahabin da ya fi kowanne sahabi daraja, ya kafurta shi, to ai babu kaman shi. In sun ce 'yan Shi'a sun kafurta Sayyidina Abubakar, kamun su Ibnu Taymiyya ya kafurta shi, ya ce aslama shaikan la yadari ma za ya qul. Mun yi wannan karatuka a fejin nan. Yawwa, saboda haka ma'rufun ne, babu bukatan dogon bayani. In sun isa su neme ni su kare kansu. Na musu tahaddi akai.
Na'am, akaramakallah. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, sai satin Allah ya kai.
To Allah ya kai mu. Amin. Amin shehi.
Alhamdulillah.
Amin.
To Allah ya saka da alkhairi. Madalla.
To Allah ya saka shi. Muna godiya, huta gajiya.
Madalla.